Taso da shi. Yanzu wani shekara nawa da rasuwa? A gani? Tun daga lissafo da kan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi dan Abdullahi, Abdullahi dan Abdul Muttalibi, Abdullahi dan Hashim, Hashim Abdul Manafi, Abdul Manafi shine dan Qusay, kaka na biyar. Shekara nawa da rasuwa? Wai suna so annabi gaskiya ne, to ya roƙi Allah, Allah ya taso shi. Idan ya taso ya zo, sai su shawarce shi, to ya kaga ga wanda daga cikin zuriyarka ya zo ya ce shi Allah ne ya aiko shi, ya kaga mu bi shi ne ko yaya? To wai su duk sun koyi wannan shawarar ne, an kawo wannan abubuwan akan cewa suna ganin kaman za a kura annabi da shi. Ya daga ganin ai wannan ba zai ma taɓa yiwuwa ba. Eh, wannan duwar rotsin na garin Makka a ce a waye gari an share su babu su. A gani a share su su samu filin noma, kuma sannan dutsen Safa a mai da shi ya zama zinari, su zo da gatari suna faskara kurin sun samu arziki. Sannan kuma tashi musu wannan kakan nasu ya zo ya ba da shawarar cewa abin da ya kamata a yi in a musulunta ne in ma a fasa. To shine Allah ya ce wato mutanen na kuna so ku riko annabi irin wannan tambayoyi, irin kamar yadda mutanen Annabi Musa suka tambaye wannan tambayoyin. To shi ka san Allah irin wannan abubuwa da aka yi wa annabawansa matsala ce abin. Idan aka nemi cewa za a kure annabi, wani annabin Allah ya zo ku ce za ku kure shi cewa to in kai annabin Allah ya da gaske kai mana kaza, kai mana kaza mu gani. To matsalar abin idan aka yi haka din kuma kuka zo ku ƙara ƙaryata shi, to fa Allah kuma nan ba zai ƙyale ba, halakar da ku zai yi kura. Ya aka da mutanen Annabi Salihu, Samudawa, suka ce to mu yanzu nan mu tabbatar kai annabin Allah ne, ga wani dutse nan mu je mu nuna ba shi, ka roƙi Allah da ya aiko ka, mu ga dutsen ya tsage, mu ga taguwa ta fito daga ciki mai rai, tana fitowa mu ga ta kama naƙuda, ta tsuguna ta haihu a take a nan, ta haifi ɗa mai kama da ita. To idan kai mana haka sai mai da kai annabin Allah ne. To kenan aka zo, su annaba ba sa shakka a sha'anin Allah. Ya zo ku ya roƙi Allah a gabansu suna kallo dutse ya kama rawa, dutse ya tsage kurin ya fashe, sai ga taguwa ta fito. Tana fitowa suna kallo kurin ta kama naƙuda sai ta haihu, ta haifi ya mai kama da ita. Ce to abin da kuka nema gashi Allah ya baku, sai kuma haƙuri yanzu dan imtihani abin zai zama. Karshen lamari mai zama bala'i ya zama musu, dan sun kashe, ya ce da su kada ku yarda, ba ma kisa ba, kada ku yarda ta masu bi su'in, kada ku yarda ku taɓa wannan taguwar da wani mugun abu, kan ma zai zancen kisa, kai a taɓa ta ma da wani abu mara kyau. Karshen lamari kashe taruwa suka ce a kashe ta kurum, sai kashe ta. Kenan sai da kun ji akan ku bala'i, dan ya riga ya gaya muku, in ya gaya musu in dai kun yarda ku taɓa ta da wani mugun abu, to lalle kan azaba daga Allah za ta cika da ku. Kaga haka aka yi. To shi kuma Allah baya so ya azaba wayannan mutanen na zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam irin wannan azabar da aka yi musu, da aka yi wancan al'umman da suka wuce, a kashe gari ga baki ɗaya, ko a kifar da gari kamar da aka yi mutanen Annabi Lut, ko a zo a musu tsawa su mutu, ko abubuwa da irin wannan. Da Allah ya ce wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim, Allah ba zai azaba su ba matuƙar kana cikin su ya manzan Allah, kana cikin su Allah ba zai azaba su ba. Wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfiruna, Allah kuma ba zai azaba su matuƙar suna istighfari. To suka nemi wannan abu a gurin Annabi, sai an mai musu da dutsen Safa ya zama dutse, ya zama zinari da sauran abubuwan da suka faɗa. Allah wannan ba san bala'in da ke cikin wannan abubuwan ba ne. Idan aka daga tasu za su ja kansu wahala ne kurum, shi ke na ƙyale su. Allah ya ce wa man yatabaddal al-kufra bil imani faqad dalla sawa'a sabil. Duk wanda zai musanya imani da kafirci, bayan ga imani Allah ya ba ka musanya ka zaɓi kafirci, to wannan ya bacewa hanya madaidaiciya. Wadda kasirun min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara. Da yawa daga cikin Ahlul kitabi sun so su mai da ku ku zama kafirai, ku yi ridda bayan da kun yi imani, hasadan min indi anfusihim, dan hasada kurin da gare su da suke muku. Kafiran Yahudawan nan Sai ga sha'anin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ci gaba yake ta yi, sai ci gaba yake ta yi. A'a, to wannan hasada ta ɗebe su, sai suka to wace dabara za mu yi mu fara janye jama'arsa, yadda za mu fara janye talakawan. Eh, talakawan suna da yawa, an fara rudar talakawan da wasu abubuwa na abin duniya, magani ko za mu iya janye su. Ka gani, kaɗan kaɗan muna janye su, sai a samu a ci galaba ta nan gurin. Sai aka fara duba su Ammar bin Yasir, su Bilal, ana ganin su ne talakawa, aka fara ɗan janyo su kaza kaza, ana ta nuna musu kamar za a ba su abin duniya da sauransu. Suka ce kun ga mu fa imanin fa da muka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba fa na wasa ba ne. Ma ba mu tambaye ku, ko ya sha nan kare alƙawari yake a gurin ku? Ku ce a kare alƙawari aka min kisa ne. Kun ji ba? Saboda haka mu imanin da muka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam har mutuwa ne. Eh, sai dai a kashe mu kurum, amma muna nan kan abin da muke kai. Sai gari abin ba zai surantu ba. Na'am. To shine Allah yake bayanin cewa da yawa daga cikin ahlul kitab irin nan, kafiran nan nasu, su yi ƙoƙari su ga sun mai da ku kafirai bayan da kun imani, dan hasada kurin daga gare su. Min ba'di ma tabayyana lahum al, bayan gaskiya ya riga ya bayyana a gare su. Me gaskiya? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya siffanta musu shi a cikin littafansu a Taura da Injila da sauransu. Allah ya bayyana Annabi sallallahu alaihi wasallam filla filla ta yadda za su gane shi. Kuma ga annabin ya zo, sun gan shi sosai, sun tabbatar shi din ne da suka karanta bayaninsa a cikin Attaura, amma kuma sai gashi ba su bi shi ba. Fa'afu wasfahu, shikenan Allah ya ce mu mana ku afuwa, ku kawo da kai, ku ƙyale su kurin. Eh, wannan tsiya da suke ta yi, ku ƙyale su hatta ya ci Allah bi amrihi, har sai Allah ya zo da umarni daga gare shi, shine umarnin a yaƙe su. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, lalle Allah mai iko ne akan dukkan komai. Na'am.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير. وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa aqimus salata, ku tsaye da sallah, ma'ana ku dawwama kan yin sallah, wa atu zakata, ku riƙa bayar da zakka a cikin dukiyarku. Zakka shine ma'ana tsarkaka, ai ma'ana az-zakatu tsarkaka kenan ai. Allah ya ce khudh min amwalihim sadaqatan tudahhiruhum biha wa tuzakkihim. Eh, ka gani? Allah ya ce ga karɓan daga cikin dukiyarsu sadaka wacce za ta tsarkake su da ita. Ma'ana duk lokacin da aka ka fitar zakka a cikin dukiyarka, ka tsarkake wannan dukiyar daga barin dukkan wani kazanta. Shi kenan dukiyar ta samu tsarki, to albarka ta ga shigo a cikin dukiyar. In ku ba a zakka, kun sa kafa wando ɗaya kai da asara kenan. Eh, kai ta asaru, amma idan Allah yana nufin ka da alkhairi ba kenan, suke ta wannan asarun, ko za ka wa'azantu ka gano ka zo kana yi. Eh, dan ita wannan asarar da kake ba wai ta maye gurbin zakka ba ne. Kaka zamanin cewa to ai duk shekara sai na yi asarori masu yawa. Ka zamanin cewa ka je lahira za ka sa ai kana da hujjar cewa ko baka yi zakka ba duk asara. A'a, ya sunanta asara. Ya asara daban, zakka daban. Eh, to da haka wannan baka yi zakka ba malam. Baka yi zakka ba. Ana Nana bin ka bashi. Sai ka je lahira Allah ya ce yawma yuhma alaiha fi nari jahannama fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum. Sai a ce hadha ma kanaztum li anfusikum. Mutum ya tara dukiya baya zakka, sai ya je lahira, da na sani. Eh, da na sani kuma gurin da za ta yi amfani ba. A tattaro dukiyar taka a canza masu koma tsaba don a narka su. Duk yawan dukiyar ne sun koma kwandaloli, a narka su zama kamar dalma. Eh, bisa ne ko wani yawan dukiya nashi za ta fi yawa kenan. Eh, a ɗebo ana fatukuwa bi haji bawo ta goshi ake fara zubo ma, an narka su kamar talge fa, kamar dalma. A ɗebo su malakun wuta, ka san ba sa jin zafin wuta. Sai su ɗebo talgen nan, dukiyar ka ce aka canza ta zama haka.
Ɗebo kura kwaro mutum tun daga goshi, tashin hankali. Kai yanzu kai ka duba ka ga yadda talge ma yake, ya kana talgen tuwo ɗin nan, ka ga yadda bala'in shi yake in ya kwarewa, ba ganin su mata da suke in ya dan kware musu kafa, kai su zo ga wani ihu malam, kaga kafar ta kwaye. To balantana kuma na dalma ya fi na tuwon nan bala'i. A zo ana kwara mutum, kaga an kwashe fuskar. A zubo wajen nuhu da kwabansu, a zubo ta nan gefen nan da dama ta duk a kwaro ma shi. Wasu huru ta baya ma ka ji an kwaro, kana ihu ka ji an ƙara kwarowa ta baya. Sai alaiku sai haba, ihu me kake yi ne? Wa ya tanada maka wannan abu? Kai ne. Haza ma kanastu li anfusikum. Wannan dukiyar da kuka taskance a duniya ne ba ku da zakka, kuka ce kuka dai za ku ci, ita ce wannan ai. Fa kuma kuntum takanizuna. Kullum ana gaya mutane suna ganin kamar an dame su, sai mutum ya je lahira sai da kai ashe bala'in ba kaɗan ba ne. To gara tun ruwan wallahi mutum shiga hankalinsa. Na'am. To so da haka Allah ya ce ku tsaye da sallah, ku ba da zakka. Zakkan nan tsarkaka ce. Duk wanda ya cire zakka a cikin dukiyar shi, to ya tsarkake dukiyar ne daga barin najasa. Shi yasa kaga shi Annabi sallallahu alaihi wasallam baya cin zakka, baya cin sadaka, saboda wani ne yayi wanka, ruwan wanka ne ai, kamar kai da zaka yi wanka ka tare shi a cikin wani bawo haka, ka zo kuma ka ba wani zai amfani da shi. To yasa shi Annabi baya cin zakka da yan gidansa. Eh, duk zuriya Annabi su an haramta musu, ba sa cin zakka da sadaka. Eh, na to amma mu sauran mummunai, tunda wai zakka da sadaka kazanta ce, amma ba kazanta madiya ba, ma'anawiya ce. Eh, sabanin kazanta madiya wacce ake iya ganin ga kazantar ana gani, kamar yanzu jini, kamar ruwan kwata, kamar fitsari da bayan gida, aga duk wannan kazanta ce madiya da ake ganin ta. To aga to shi wannan zakka da an kira ta da sunan cewa kazanta ce, wani ya wanka ya wanke, ma'anawiya ce. Eh, a hankali da hankali ake idrakin ta, ake gano hakan, amma ba za a ganta ba. Yanzu duk wanda ya ware zakka kana kallon kuɗi, kai ka ce wannan kazanta ne? Kaga a zahirin shi ba kazanta ba ne. Za shi to shikenan, mu mummunai da an ba mu karɓa, nan ba mu zakka mu karɓa, biyo wanda ya bayar addu'a. Eh, ana so duk wanda ya baka zakka to ka mai addu'a cewa to Allah ya sa albarka a dukiyar. Eh, Allah ya saka da alheri, shikenan mai addu'a. Na'am. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin, duk abin da za ku bayar ku gabatar da shi na alkhairi, ku yi shi saboda Allah, to duk wannan abin Allah ya tajiduhu inda Allah, za ku samu sakayyarsa a gurin Allah. Duk wani abu za ku gabatar aiki ne na fi sabilillah kai saboda Allah, to sakayyarka tana nan tana tafe, za ka samu a gurin Allah. Allah baya tauye kowa haƙƙinsa. Duk abin da ke so da Allah za ka ga sakayyarka. Inna Allah bima ta'maluna basirun, lalle Allah mai gani ne da abin da kuke aikatawa. Ko me kuke aikatawa Allah yana gani. Shi ne yasa wata ran Sayyidina Umar a zamanin halifancinsa sai kure ɗaya jama'a suka tafi Baki'a, wannan makabartar ta musulmai. Da aka je sai ya musu sallama. Da ya musu sallama shikenan sai ya ce to labarin da za mu yi san muku da shi ku wa'annan matattu da kuka riga mu gidan gaskiya shine cewa duk dukiyar da kuka bari a duniya an riga an rabe wa magada, matan ku kuma an aure su, gidajen ku kuma wasu ne yanzu a ciki. Wannan shine labarin da za mu sanar da ku. Ikon Allah kurin suna ciki ga jama'a ba, sai aka ji amsa ta fito daga kabarurrukan nan, suna ba da amsa suna cewa ya Umar bin Khattab, ai mu ma alhamdulillah duk abin da aka yi mana alkawari to Allah ya cika mana shi, mun samu. Saboda haka abubuwan da muka ciyar, dukiyanmu da muka ciyar saboda Allah, to wannan mun ci ribarta don mun gani. Amma na mu muka ci a cikin mu, wannan shine muke asararsa. Wannan shine ma labarin mu. Daga kabari ya gaji murya tana fitowa suna ba da amsa. Allah mai iko ne akan komai, wallahu ala kulli shay'in qadir. Eh, na'am. Wa qalu, Yahudawa suna cewa lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara. Kazo ta ƙarya suke cewa au ana musulman kuma aikin banza suke yi, ai ba an aka je lahira mu aljanna ta mu ce. Suka ce ba mai shiga aljanna sai wanda ya kasance yana kan addinin nan na Yahudawa, sai bai Yahude ko Kirista.
Su kaɗai ne aljanna kurum, don su ne suke kan addinin annabawan da ya zama na to saboda suna ganin cewa wai annabawan da suka zo tun daga kan Annabi Yaqubu, eh, ka gani, Annabi Yaqub shine ake masa da Isra'ilu. To zuriyarsa ana kiransu Bani Isra'ila. To tun daga nan fa annabawa daga zuriyar suke taftowa, tun daga nan gurin, daga nan suke taftowa. To sai suna ganin ai kuɗin duk ma na annabi zai zo daga baya ba nan ɓangaren ba, suna sauraron cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam zai bullo a cikin su ne. Sai Allah ya raba gardama, bai bullo a cikin su ba, sai fito a cikin Laraba. Sai suna condemn din cewa a samu wannan ai ba annabin gaskiya ba ne, ai aljanna ma ba mai shiga aljanna sai mu kadai, eh, sai Bani Isra'ila, daga Yahudawa sai Nasara kurum. Sai Allah ya karyata su. Allah ya ce tilka amaniyuhum, wannan shine kurin abubuwan da zuciyarsu yake sha'awa, yake burin ya samu, amma ƙarya suke yi. Eh, kul, Allah ya ce ya karmar rasul, tambaye su cewa hatu burhanakum, ku zo mana da hujjojinku, in kuntum sadiqina, in dai kuna da gaskiya, in gaskiya ne magana ku kawo hujja akan cewa ba mai shiga aljanna sai ku, ba hujja. Na.
بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه، فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce bala, na'am, akwai masu shiga aljanna dai. Eh, su ne suwa? Man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun, duk wanda ya sallama wa Allah, shine ya miƙa wuyansa ga Allah, ya bi Allah, kuma ya tsaya akan ihsanin nan cewa shine yana kadaita Allah, ya bi Allah, ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi ihsani kamar yadda Allah ya umarce shi da shi, to tabbas wannan zai shiga aljanna. Eh, babu zancen cewa kai bai yi kai nasa da kowane kabila ne kai, in dai ka bi Allah, ka sallama Allah, ka bi shi, ka bi annabinsa, ka tsaya ka yi ihsani, ka kyautata kamar yadda Allah ya umarce ka, to tabbas falahu ajruhu inda rabbi, wanda ya wannan abu da zakai sa tabbata a gurin Ubangiji, shine Allah ne sa shi a aljanna. Wala khawfun alaihim wala hum yahzanuna, kuma babu tsoro akan waɗannan mutane a lahira, kuma ba za su yi bakin ciki ba. Wa qalat al yahudu, Yahudawa suka faɗa ga wancan yan uwan nasu Nasara, Kiristoci, suka ce laysin nasara ala shay'in, ai wayannan Kiristocin ba kan komai suke ba, su da wani addini, shirme kurin suke yi, ba su da wannan addinin nasu akan shirme ne kurin, ba kan komai suke ba. Wa qalatin nasara, su ma nasara sun kara cewa da su laysa yahudu ala shay'in, ai Yahuda amma ba kan komai suke ba, su ma addinin nasu su ma shirme ne. Ka kowanne yana kafirta kowanne. Kuma Allah ya ce hum yatluna alkitaba, alhalin su duka kowanne yana karanta littafi wanda Allah ya saukar annabin nasu. Yahuda suna karanta Attaura, littafin Annabi Musa, Nasara suna karanta Linjila, littafin Annabi Isa. Kazalika, ka kamar yake faɗa wannan maganar, haka nan qala alladhina la ya'lamuna mithla qawlihim, wayanda ba su da sani, ba su da ilimi daga cikin su ma kafiran Laraba ne, su ma sun faɗi irin wannan maganar. To dukkan su dai wallahu ya kuma bainahum yawmal qiyamati, Allah shine zai musu hukunci tsakanin su a ranar tashin kiyama, fi ma kanu fihi yakhtalifuna, da cikin abin da suka kasance suna saɓani a ciki. Sai an zo lahira sannan Allah zai bayyana musu, to shikenan, ku ba ku da gaskiya, gaskiya ta bayyana, mun aiko muku Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya zo da hujjoji mabayyana wanda kuka tabbatar ya dawo ga sifofinsa a cikin littafin ku, sai ga shi kun gan shi reality, kun gan shi, an tabbatar shi ne muka ga sifofin shi a cikin littafin mu, ko ba ku ba, sai aka shikenan ba ku da hujja. Na'am.
ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين. لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa man azlamu mimman mana'a masajid Allah an yuzkara fi hasmuhu. Ai babu wanda ya fi zalunta kansa, babu wanda ya fi yin zalunci. Eh, su ai zalunta, zaluncin kanshi zai koma. Shine irin wanda ya hana masallacin Allah bayan Allah su shiga su kira Allah. Eh, ya hana an yuzkara fiha, cewa shiga masallacin Allah a ambaci Allah, a yi zikirin Allah a ciki, a kira Allah, ya hana. Wasu a fi harabiha, ya hana a kira sunan Allah a cikin masallacin Allah, kuma ya ta tafiya akan ƙoƙarin ya rusa masallacin. To wannan ya fi kowa yin zalunci. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, da shi ne lokacin sulhu Hudaybiya ɗin nan, da aka taho za a tafi umara, za a tafi Makka ya umara, kafaran Makka suka hana. Suka ce ba su yadda sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je Makka wannan shekarar ba. Allah ya ce ulaika, kaga masu irin wannan siffa suke hana masallacin Allah, suka hana a shiga a je a raya shi da ambatan Allah, suna ƙoƙarin rusa masallacin da irin wannan ayyuka nasu. Ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifina, to bai dace kuma gare su ba su shigo masallatan nan sai dai a tsorace. Shine yanzu a tsorata su, a yaƙe su dan su saduda, in ma za su shigo gurin shigo a tsorace, san cewa an fi ƙarfin su kuma yanzu. Kuma sannan lahum fid dunya khizyun, a nan duniya ma kunyata ya tabbata a gare su. Walahum bil akhirati azabun azimun, a lahira kuma akwai azaba babba da Allah ya musu tanadi. Walillahi al-mashriqu wal maghribu, da gabas da rana take hudowa kullum da safi, wal maghribu da kuma yamma da rana take faɗuwa kullum da yamma, lillahi dinna Allah ne. Dalilin sauka wannan ayar, Yahuda da suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ana samun nuskar aya da farko gashi da yana sallah yana fuskantar Baitul Maqdis. Umarni ne Allah ya mai. Da yana sallah ne bayan ma to ba san mawjubul lahi. To daga bayan Allah ya umarni cewa riƙa fuskantar, da aka koma Madina aka ce ya fuskanci Baitul Maqdis, masallacin Qudus. Shi yasa sai ya jiyo ya kalli setin masallacin Qudus, yamma kenan, yana sallah. Daga baya kuma sai Allah ya saukar da aya cewa ya canza mai yanzu a juya a kalli setin Ka'aba. To sai da kuma yana kallon setin Ka'aba. Sai Yahuda suke ce wannan wani addini ne wannan, da ana kallon can za a yi sallah, kuma da ana kallon nan. Mun gaya muku addinin nan ba gaskiya a ciki. Inda gaskiya me ya ga canje canje alƙibla, yau a kalli can, gobe a kalli can. Sai Allah ya ce walillahi al-mashriqu wal maghribu, da gabas da yamma din na Allah ne. Eh, fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Din da ku fuskanta a gurin to Allah na nan, so da ko ina ku fuskanta alƙibla ce da Allah ya da ai sallah a gurin. Eh, wannan duk tsari ne na Allah, Allah ya kawo haka din. Eh, shi sa haga yanzu kai matafiyi idan kai tafiya ka je duhu za ka yi sallah, ka rasa ina ne alƙibla, ina da za ka kalla kai sallah, ko ba da za ka tambaya a gurin, shikenan ko ina ka kalla gurin, ko ina ka kalla kai sallah ta yi. Ka gani? Inna Allaha wasi'un alim. Allah lalle mai farala ne kuma alimun masani ne da dukkan komai. Na'am.
وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون. بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وقال الذين لا يعلمون لولا بينا الآيات لقوم يوقنون.
Allah. Wa qalu ittakhadha Allahu walada. To wayannan kuma banu Isra'ilan nan ba tsaya nan gurin ba, suka ce Allah ya riƙe da, Allah yana da ɗa. Su Nasara wato Kirista suka ce Annabi Isa dan Allah ne. Su kuma Yahudawa su ma suka yi nasu ƙaryar, suka ce Uzairu dan Allah ne, tunda ya mutu bayan shekara 100 kuma ya dawo. Suka ce shi ma dan Allah ne. Sabi ne suka ce au, sai kuma ba a mu a baya ba. Su ma suka duba, su ma wata ƙarya za su ƙirƙiro, suka duba, to Kirista sun ce Annabi Isa dan Allah ne, dan an haife shi babu uba, Maryamu budurwa ce ba mata aure ba, kun fa yakunu Allah ya halicci Annabi Isa a cikin ta, ta haihuwa take a nan. Shi yasa Kirista suka ce dan Allah ne. Yahudawa suka ce Uzairu dan Allah ne saboda ya fita daga gida ya je ya mutu bayan shekara 100 kuma Allah ya dawo da shi. Ya zo gida ya ga ɗansa ya girme shi, dan tunda ɗansa shekararsa 20 lokacin da ya bar gida, shi kuma yana shekara 40. Da ya mutu na Allah ya dawo da shi, sai Allah ya dawo da shi a daidai yadda yake dan shekara 40. Da ya zo gida, kaga yanzu ɗan nan ɗan a shekara 20 ya samu ɗari nawa kenan? 120 kenan. So da haka ɗa ya burbura ya tsofe, ya ga kurin tsohuwa shi fita ƙofar gida. A'a, ya zo ana ta jayayya, ni ne fa mai gida? Ya ce a'a, mai gida fa ubana ne, kuma kai yanzu kalle ka yanzu kai kaya suka ce kai kaya ne, ka gani? To Yahuda suka ce to Uzairu shi ma dan Allah ne. To sai kuma sabi ne su to mu ma mu duba mu ga wa za mu kirkira Allah ne mu ce dan shi ne. Suka ce au, sun samu mala'iku. Waye fa mala'iku? Tunda ba wannan ya fi su kurun a miƙa mai. Suka ce kurun ɗayan Allah ne mala'iku. Duk Allah ya karyata su. Suka ce wai Allah ya riƙi ɗa, subhanahu, sarki ya tabbata ga Allah. Bal Allah ya ce ƙarya suke, bai da ɗa. Qul huwallahu ahadun Allahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Lahu ma bis samawati wal ardi. Duk abin da ke sammakun nan da shimfiɗa ƙasa ga baki ɗaya, a sama akwai mala'iku, a ƙasa akwai mutane, akwai aljanu, akwai dabbobi, akwai wasu halittu daban. Duka ga baki ɗaya bayansa ne, shi ya halicce su kuma shi ne ubangijinsu, kuma shi suke bautawa. Kullun dukkan wani da aka lissafa lahu qanituna, duk masu biyayya ga Allah ne. Kowanne na wa Allah tasbihi. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Komai na Allah tasbihi, walakin la tafqahuna tasbihahum. Amma dai ba ka iya fahimta, ba kwa ji. Shi yasa amma komai kaga abu sanda a tsaye ta yi shiru, tasbihi take sai tana tasbihi. Dan ka tabbata tana yi, dan bige ta kai za ta kwan kwan kwan. Cewa ba ina nan ina yi. Na'am, badi'us samawati wal ard. Allah shine makagin sama da ƙasa. Kirkira a gurin Allah ba kwaikwaya ba. Allah ba dan kwaikwayo ba ne, shi ba kwaikwayo sai kirkira. Duk abin da ga Allah ya halitta kirkira yayi, ba kwaikwaya yayi ba. Da can ba taɓa yin halittar mutane ko aljanu ko mala'iku ko sama ko ƙasa ba, ba shi Allah ya kwaikwaya ne. Shi ya kirkiro kayansa kurum. Shi kirkirowa yake yi. Isa ya kira kanshi badi'u. Mai kirkira, kirkiran ma ta gwaninta. Ai gwaninta Allah ke nuna. Kai yanzu man da gwaninta ta Allah, ka duba kan nan namu, ka duba iyakan yadda yake, amma ka duba abubuwan da suke ciki. Yanzu ka duba, ko mutum ba malami ba ne shi, ko mutum jahili ne, ka duba akwai da za ka duba kansa yanzu akwai wani tarin ilimi mahaukacin yawa, sunayen adadin mutanen da ya haddace a kan shi. Sunayen mutanen garinsu da na wani gari da ya sani, da sunayen abubuwa da ya sani, da yare da yake ji iri-iri. Habba, ai wannan kadai ya sa sallama Allah. Ballantana kuma ka je gun malamai, sai ka samu wani malamin ya haɗa ilimai da yawa. Ka duba irin su Imamu Suyuti, ka gani su Abdul Hamid, Imamu Gazali, irin wannan katafaran malaman an haddace Alqur'ani, ga tafsiri a kansu, ga hadisai. Ka duba ɗimbin tafsiran nan, hadisan nan, sai Buhari, Muslim, ka gani, Sunan Tirmizi, Sunan Ibn Majah, Musnad Ahmad, ka gani, ga littafan hadisan nan da yawa, ga na fiqhu kala kala, duk suna kansu.
Kaga mutum ɗaya littafi wajen nawa kan shi kadai, kuma ga kan nan bai fi naka girma ba. Kudura ta Allah, duk wannan gwaninta Allah yake nunawa. Shi yasa ai malaman ilmin nafs, malaman psychology suka ce an gano da aka yi bincike a sha'anin wato zakira da Allah ya ba ɗan adam, memory ɗinsa da yake tara kayan hadda, abin da ya haddace a ciki wannan kwakwalwar, an gano wato ashe duk karatun da za ka yi a duniya ka haddace library ma guda, eh, ba wai littafi ɗaya ba ko littafi 10 ko 100, library ka je ka haddace ka ɗura a cikin memory ɗinka, haka mutu duk iya hadda da za ka yi ba za ka iya wuce, ba za ka iya cike 10% ba. A kasa kwakwalwar ta kashi 100, to kashi 10 cika tana da tashin hankali. Eh, ba zana ce ai yanzu memorin ka ya cika, yanzu ana buƙatar a delete da wasu abubuwa sannan a ɗura sababbi. A'a, tsarin da Allah ya kwakwalwar ɗan adam tana da faɗi sosai. Kalli dai kan ɗan ƙani ne ko? A shi sa da Allah ya nuna mana sanurihim ayatuna fil afaqi wa fi anfusihim. Gashi nan Allah ya kawo tura sun yi mana gashi ɗan ƙanin wani abu shi memory card. Ɗan ƙanin abu ne haka. Ɗan ƙani memory card kowa da ya sani. Wai yana ɗauke da abubuwa da yawa malam. Abubuwa yanzu ka sa shi a cikin wayarka, a loda maka abubuwa masu yawa, a loda maka Qur'ani, a loda maka waƙoƙi, a loda maka abubuwa kala kala, wai bai cika ba saboda gigar shi tana da yawa, tana da yawa. A gani? To Allah sai ke nuna mana irin wannan, mu san cewa to ashe da ya kan nan ƙarami haka, abubuwan da za mu loda mai yana wannan duka yana nuni ne zuwa kudurar Allah cewa lalle mutum ya tunani akan ce kai lalle Allah nan azimin sha'ani ne. Ai da hikimar abin kenan, sai ke tunani ce kai lalle Allah malam, Allah gwani ne, Allah mai iko ne, wahidun ahadu, jalla jalaluhu. Abin da suka gano kenan. Na'am. Saboda haka shi Allah nan idza qada amran, da ya nufin wani abu ba ɓata lokaci. Kurin da yake cewa an yaqulu lahu fa inna ma yaqulu lahu kun, sai Allah ya ce da abin nan zama abu kaza, fa yakunu, sai ya zama. A gurin Allah ba wahala. Da abin da ya nufi kurin sai ya zama kaza, kurin sai abin ya zama. Shikenan, ba wai sai an tsaya ɓata lokaci ba. Wa qala alladhina la ya'lamuna, wayanda ba su yi sani ba, ba su da ilimi akan sha'anin addinin nan, su ne kafiran Makka, suka zo suna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam laula yukallimuna Allah, wai kai shi muka annabin Allah ne, to me ya hana wai taran ko so ɗaya Allah ne ya dan leko ya mana magana, ya ce kun ga ku ni ne fa na aiko shi ni, eh, Allah ya magana ko so ɗaya sai mu yadda. Aw ta'tina ayatun, ko kuma wata aya da za ta bar cewa kai ma gaskiya ne, kamar yadda muka gaya ma cewa kamar mana da dutsen Safa ya zama dinari, duka irin wannan abubuwan da mana magani. Allah yana kallon su, su ba su san matsalar da ke cikin a ce za a annaba irin wannan abin ba. Kazalika Allah yake lallashi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa kamar da wannan kafirai suke gaya maka wannan maganar, haka nan qala allazina min qablihim, al'umma da suka wuce gabanin zuwan su masa gaya wa annabawan su misla qawlihim, irin wannan maganganun su ma, amma ƙarshen lamarin bai musu kyau ba. Tashabahat qulubuhum, zukatan nasu ne su yi kama da juna saboda kafirci. Eh, kafiri dan wan kafiri, almuslimu akhul muslimu, musulmi dan uwan musulmi, ka gani shine tafiyar abin ayi. Zukatan nasu su yi kama da juna saboda kafircin nasu. Kada haƙiƙa bayyana ayati, mun bayyana ayoyi mabayyana da suke tabbatar cewa lalle annabawan Allah gaskiya ne, littafan su ma gaskiya ne. Liqaumin yuqinuna, ga jama'a da suke da yaqini su sankance cewa wanda ga musu gaskiya ne, su suke ganewa. Na'am.
إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم، بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته، يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن أولئك هم الخاسرون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna arsalnaka bil haqqi, mu ne muka aiko ka da gaskiya ya akramar rusuli. Wannan gaskiyar ita ce shari'a da ka zo da ita. Bashiran, ka zo gashi ka zo kana mai albishir ga mummune da samun shiga gidan aljanna. Wannan ziran kuma kana gargaɗi ga kafirai cewa kasa sake su shiga wuta ba, su yi ƙoƙari su yi imani tun lokaci bai kure musu ba. Wala tusalu an ashabil jahimi, ba za a tambaye ka ba ya karma rusuli, ba ka da wani laifi kai, inna ma alaikal balag, kun kai san da sako, amma ba wani tambaya kan sha'anin su yan wuta cewa me yasa ba su imani ba, kai kai san musu da sako. A wata kirar kuma aka ce wala tasal an ashabil jahimi, kada ka tambaya game da sha'anin yan wutan nan, wutan nan sun shiga. Walan tarda ankal yahudu walan nasara, Yahuda fa ba za su taɓa yarda da kai ba ya manzan Allah. Walan nasara, haka nan ma su kiristocin nan ba za su taɓa yarda da kai ba, ba su yarda da kai ba ya manzan Allah, da kai da sauran mummunai ba su yarda da ku ba. Suna nan akan abin da suke, sai dai a yi munafunci. Saboda haka me yasa hatta ta tabi'a millatahum, wai sai dai har zaka zo kai ma ka biyo nasu addinin, sai dai za ku bar naku musuluncin ku musulmai ku shigo nasu addinin, wai su yarda da ku, amma matsar kuna kan naku ba su yarda da ku ba. Qul, to ga ya musu cewa innal huda hudallahi. Qul inna hudallahi huwal huda, ka ga ya musu cewa shiriyar Allah, ma'ana musuluncin nan, huwal huda shine shiriya. Duk wanda yake yin wani addini ba addinin musulunci ba, to ba kan shiriya yake ba. Wala ne tabata awa'ahum, da kuma ce za ka bi son zuciyar tasu, shine ka je ka bar addinin nasu, ba da ladhi ja'aka min al-ilmi, bayan wannan wahayi da ya zo maka daga Allah na sakankan cewa da a lokacin sai ga malaka min Allah min waliyyin wala nasirin. Wai da hakan za a yi hakan ne, kuma hakan ba za a yi din ba. Fardan ne dama. Wai da a ce, ai misali da a ce ne, da a ce yanzu Allah yana ga annabi, da a ce za ka bi su ne ka je ka shiga nasu addinin nasu ne Yahuda da na Kirista din, ka bar naka din, to da shi kenan kuma ba za ka samu mai taimako ba. Allah ba zai taimaka ma ba. To duk wannan Allah yana faɗa ne wa'azi ga al'umma, amma kowa ya riga ya san Annabi sallallahu alaihi wasallam zancen imani ne ya fi kowa. Alladhina atainahumul kitaba, kaga wanda muka ba su littafi, yatluna haqqa tilawatihi, suna karanta shi hakikanin karantawa. Ashe wato su a cikin Yahudawa ɗan da Nasara an samu wanda sun musulunta, sun tsaya kuma suna bin Allah. To su ne wanda suke karanta littafin Allah yadda ya kamata a karanta shi. Ba su da suka gano gaskiyar, suka gano Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka zo suka musulunta, suka miƙa wuya, suka samu imani. Ulaika yu'minuna bihi, to wannan su ne suke imani da Alqur'ani. Da suka gano gaskiyar, suna karanta nasu littafin, suka gano gaskiya, sai suka zo suka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka shiga musulunci. Wa man yakfur bihi, amma duk wanda zai kafircewa Annabi, ya kafircewa Alqur'anin nan, fa ulaika humul khasirun, nan su ne tababbu kuma.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wattaqu yawman, ya bani Isra'ila, Allah ya kira banu ya ce ya ku zuriya Annabi Yaqubu alaihi salam, uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum. Ku tuna, kaga ko da shi Allah na kiransu, yana kiransu da suna mai kyau, yana kiransu ya zuriya Annabi Yaqub. Can kuma ya ce ya ahlal kitabi, ya wanda aka ba littafi. Yace ku tuna irin ni'imomi da na yi a gare ku. Allah ya bani sai ni'ima mai yawa. Ga annabawa da yawa da Allah ya fitar a cikin su, da sarakunan duniya da masu kuɗin duniya da waye da waye, Allah ya ba su abubuwa da yawa. Allah ya sauka musu da manu da salwa, soyayyen tsuntsu daga sama da zuma. Allah ya sauka musu da ma'ida, abinci daga sama, abubuwa da yawa fa Allah ya musu.
Amma sai gashi sun butulce wa Allah. To Allah ya ce ku tuna irin wannan ni'imar da na yi muku, wa ni faddaltukum ala alamina, kuma gashi ni na fifita ku akan talikai na zamanin ku. Na fifita ku, duk kun fi su saboda ku zuriya annabawa ne, gashi an ba ku littafi, sai gashi duk kun watsi da wannan baiwar da aka yi muku. Wattaqu yawman, ku ji tsoron wani yini da yake zuwa guda ɗaya, shine ranar tsayuwa. Eh, yawmul qiyamati, da ka san Allah ya kira kiyama da sunan tsayuwa, so da tsaye za a tsaya, ba kujeru, ba gurin zama. Ran kiyama bai sa Allah ya ce yawmul qiyamati, ranar tsayuwa, ko ba tsayawa zai yi a gaji malam. Sai mutanen Allah su ne Allah zai keɓance su daga fitowa daga kabari kurin a kawo musu abin hawa da riguna su sassa. Ka san za fito da kabari tsirara ne, to su da sun fito sai a kawo musu riguna su sassa, a kawo abin hawa su hau, ya kai su inuwa al'arshi su huta. In suka a ɗan huta tukunna a jajige, sannan a samu a wuce aljanna. Eh, amma duk wanda suke filin kiyama a tsaye suke, ga zafin rana, ga ba kujerar zama. Allah ya sauke. Na'am. Wannan rana la tajzi nafsun an nafsin shay'an, wani rai ba zai isa wa wani rai ya biya mai haƙƙinsa ba. Eh, ce to shikenan ba komai, kai laifin ka fa ya cika yawa, kuma gashi ana binka haƙƙi da yawa, bari ni ɗauke ma wa kowa ta kanshi yake yi. Li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi. Eh, kowa ta kanshi yake yi. Allah yana tsoratar da jama'a duk tsoron wannan ranar fa. Allah ya ce li yawmin azim, rana ce babba fa. Wala yuqbalu minha adlun, ba za a karɓi wani fansa ba a ran tashin kiyama. Wani ya to Allah, ni da yake ina da dukiya a duniya, ko za a ɗauko su ne a kawo su nan a fanshe ni in belin kaina da su? Wata dukiya ai ta tashi daga aiki. Ina lahira dukiya yau malaya fa malun wala banun, rana ce da dukiya ba ta amfani, 'ya'ya ba su amfani. Ka ce Allah to ni ina da 'ya'ya, a karɓi 'ya'yan ni in fanshi kaina, ce ina babu. Wala tanfa'uha shafa'atun, wani ceto ba zai irin wannan ran amfani ba. Eh, tunda mutum ya riga ya zama kafiri, to ceton ba zai mai amfani ba shi. Eh, amma ceto zai yi wasu amfani da yawa, tunda can Allah ce man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi. Ashe dan Allah ya izini za a ceto. Eh, ceton farko shafa'atul kubra, ceton da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi shine da farko kafin sauran annabawa, shi zai fara ceto. Ita yin ceto malam, ita ceton jama'a su tafiya aljanna, sannan annabawa su ma su yi, sannan mummune su ma za su yi. Kai da ƙarshe ma an shiga wuta, mala'iku ma Allah ta ce kuma ku je ku ceto, ku je cikin wuta ku dudduba, duk wanda aka samu yana da imani da ƙwayar zarra, ku fito da shi, shi ma ku ceto shi ya fito. Eh, Allah rahama ce da shi, wa rahmati wasa da kullu shay'in. Da mala'ikun sun gama sai Allah ce to shikenan, annabi yayi, annaba sun yi, mummune sai mala'iku sun yi, sauran arhamur rahimin. Sannan shi ma Allah zai ceto shi ma ya fidda na fitarwa. A nan gurin ba lissafi, gurin din mai rabo ne. Eh, na za ke cewa Allah ya sa a cikin su. Ai shiga cikin su matsala ne. Ka fara shiga wuta kenan ba. Ai gara kai addu'a Allah ya sa ka a can farkon ceton da annabi zai yi na farko, wannan ba shiga wuta a ciki. Wannan daga tasowa daga kabari ne, a filin kiyama ne a cece ka wuce aljanna ba tare da ka je wuta ba. Amma yanzu ka je wuta ka gama cin wuya, sannan a ce ai ka ci wuya. Amma da duk da hakan, gara hakan dai da ce an baka a ciki. Eh, gara dai a fito din. Eh, na'am. Wala hum yansaruna, ko ba za a taimaka musu ba. Duk wanda ya je lahira ba da kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda je lahira ba wannan kalmar a ransa, a ya tashi daga aiki. Eh, ina wannan sai dai kurin ta tafi. Allah ya alƙawari ba za su ga aljanna ba hatta yalal jamalu bi sammil khiyadi, sai in dai har za a ɗauko raƙumi, alluran nan da masu ɗinkin hula suke tura zare, wannan allura a ɗauko ta a ce to yanzu ba zaren za a tura ba, raƙumi yake so a tura ta wannan kafa allura, raƙumi ya shiga da kanshi a tura a finciko shi ya fito ta ciki. In dai haka zai yiwu to za su shiga aljanna. Da shi yasa mutum ya ƙoƙari ya samu wannan kalmar ta tabbata a zuciyarsa, imani ya kankama, kuma ko da yaushe tana kan harshensa. Haka manzo Allah ya gaya wani sahabi da ya ce ya Rasulullahi, takalif na shari'a yayi yawa, Abubuwan da aka ce a yi suna da yawa, an ce a yi kaza, a yi kaza. Ya Rasulullahi, ba na abu mai sauƙi da zan lazumce shi zama mun wurdi. Sai manzo Allah ya ce la yazalu lisanuka ratban bi dhikrillah. Kar ka bar harshen ka ya bushe baya ambatan Allah, ya zauna ko da yaushe harshen ka yana danyantaka da ambatan Allah, ko da yaushe kana zikiri, harshen ka ya zama ko da yaushe yana zikirin Allah. To shi ake so ka saba da wannan kalmar. Kisa an ka zo mutuwa ba ta ma wahala ba, ta ma tsada ba, dama ka zama dan gida a gurin. Manzo Allah ya ce man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Wanda ƙarshen maganar shi a duniya ta zama la ilaha illallah zai shiga aljanna. Allah ya sa mu dace. Na'am. To ya za mu eh to an ce a ɗan ƙara kaɗan, ƙara aya biyu.
وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa idh ibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin. Ka ambaci labari al'umma ta jiya a karamar rusuli yayin da Allah ya jarrabi Annabi Ibrahim alaihi salam da wasu kalmomi. An ce kalmar Ibrahim da yake yaran su ne wannan, tun kun ba shi ba balarabe ba ne Annabi Ibrahim. Ɗansa ne Annabi Ismail ya zama balarabe daga baya saboda ya auri 'yan larabawa. Da yawa 'yan larabawa to shi kenan suka ya faɗa har yanzu wannan ɗan ya taso zai ji larabci tunda uwar shi balarabiya ce. To tana aka samu al'arabul musta'ariba. Dan larabawan akwai asalin larabawa arabul ariba, zallan larabawa. To wannan kuma arabul musta'ariba, larabawa da suka larabtu daga baya su ne zuriya Annabi Ismail ɗin nan. To tana aka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, zuriya Annabi Ismail da Annabi Ibrahim. To Allah sai da rabe su da wasu kalmomi fa tamma wannan sai ku ya cika su. Wannan kalmomin su ne abubuwan da aka ce yayi, su ne kamar yin aswaki da yankan farce da kuma aske gashin baki da kuma aske gashin mara da kuma tsitsige gashin hammata da kuma yin kaciya da su kurkurar baki da su shaƙa ruwa a hanci. To duk sai ya cika wannan abubuwan da Allah ya umarce shi yayi. Shi sa shine fa farko a duniya, Annabi Ibrahim shine farko wanda ya fara yin kaciya da kansa, yau kanshi kaciya. Da ba a kaciya tun zama Annabi Adam ba a kaciya, sai zama Annabi Ibrahim alayhi salam Allah ya umarce cewa yayi kaciya kullum. Shine yau kanshi kaciya. To daga nan aka fara. Kuma shine farkon wanda ya fara yin furfura a duniya. Annabi Nuhu duk tsawon wannan shekarun da ya yi, shekara 1000 ya yi ba 50, shekara 950, amma bai furfura ba. Da ba furfura, daga kan Annabi Ibrahim aka fara furfura. Kuma Annabi Ibrahim shine farkon wanda ya fara yin gidan baki, gidan saukar baki ba, ya musu abinci. Hatta kiyan bako ya zo garin ba masauki, sai a ce je gidan Annabi Ibrahim, an ake saukar baki. Shine yake yin abinci in baki suka zo, yana karama baki, shirya musu. Yasa yake dan kiwon dabbobi, ai ba na sayarwa ba ne, so da aka yi baki a ce ba wani a kusa, nan da nan sai kuna yanka dabba a gyara nan da nan. Ka gani, wata ya taɓa yin bako, sai ga bakon wani abu haka, kai wannan mutum da yaka wasu abubuwa da kinsa da ashe matsafi ne. Ya tambaye shi, kai ta wani addini kake tukunna? Ya ce addini a ainihin tafi na. Ya gaya mai irin abubuwan da yake ce, a to ba nan gidan ba, Nan gidan musulmai ne, sai masu la ilaha illallah. Eh, so da haka ni ba na son irin wannan mutanen. Kusan da dare ma kuma gashi dare ne, mutumin nan kuma ashe yunwa yake ji. Ya zo garin yana neman wa zai bashi masauki ya kwana, shi bako ne bai san ko ina ba. Suka ce anan ba masauki, sai dai a kashi gidan Annabi Ibrahim, shine mai saukar baki. Aka kawo shi, kuma ga Ibrahim kuma ya kore shi. To ga yunwa ta ishe shi, ya fito yana tafiya, na zai shiga yanzu. Sai Allah ya koyi mala'ika a ga Annabi Ibrahim cewa to mala'ika zai ce to Ubangiji ya ce a sanar da kai cewa wani bawa daga cikin bayinsa ya bakunce ka kuma ka kore shi, amma Allah ya ce a gaya ma cewa tunda bawan nan ya zo duniya Allah ne yake ciyar da shi, kuma gashi Allah ya san kafirin ne, mushriki, matsafi, amma Allah bai daina ciyar da shi ba, bai daina shayar da shi ba, bai daina tufatar da shi ba. Amma kai yau dare ɗaya kurin ya zo ka bashi abinci ka kore shi. Eh, wai dan ba musulmi bane shi, kuma Allah ya san ba musulmi bane, amma kuma yana ta bashi. A ka san annaba ina jin haka sai hankalin shi ya tashi, ya fito da gudu ina neman ina, ya tambaye jama'a wa wani mutum wasu irin kaya kaza kaza haka ba, aka ce an gan shi ya bi can, ya bi nan yana tambaya ina yi, yayi can ina bi, har ya same shi a wani guri. Bawan Allah ta so, ya haƙuri, Allah ya haƙuri, zo mu je gidana, na shirya ma komai, zo mu je. Sai shi ba kai ne ka sallama bai ce a a ai ba ga na taso na biyo ka ba yanzu, ai sai ka zo mu je. Shikenan sai to da yake yunwa yake ji sai biyo shi, ya zo ga an shirya mai abinci, ya zo na aka bashi masauki, ga gurin kwana mai kyau, ga waye. Ya to kai ko bawan Allah ya haka, bayan da na zo ka kore ni ka ce ba addini ba da kai ba. Sai ya ce ai ubangijin nawa shi ya aiko ya gaya min cewa ai shi ya halicce ka, kai bawansa ne, kuma ya san cewa ga addinin da kake kai ba na gaskiya ba, amma duk da haka bai daina ciyar da kai ba. Sai gashi ni yau ka zo rana ɗaya amma na kore ka, isa na ga to lalle sai na nemo kan da kai. Sai shi wato wanda kake bauta ne ya gaya ma aka ce ƙwarai, ai wanda kake bauta ba wanda ban bane, Allah da ya halicce ne ya halicce ka shine, ai shine addinin sa nake kai. Sai ce kai, amma wannan addinin shine addinin gaskiya, addinin da yake umarnin cewa har ma wanda ba dan addinin ba ma ka a tozarta shi, ku ne akan gaskiya malam. Sai musulunta kuran. Na'am. To saboda haka Annabi Ibrahim alaihi salam aikin shi kenan malam, yana kula da baki. Shi yasa nan bakin da suka zo mai albashir ɗin nan, za a mai albashir zai samu ɗa, ya ga shekara 120, matarsa shekara 80, sun haƙura. To sai gashi da suka zo, sun zo a siffan mutane, sai bai gano cewa mala'iku bai da farko, tunda sun zo a siffan mutane. To ya saba an baki suka zo nan da nan a shirya musu abinci. Da ya zo ya fara gaida su, a ka'ida ba wai in bakin suka zo zai manta da su ne a je ana shirya abinci, a'a, sai ya fara shigo da su, ya zaunar da su tukunna, dan gaisa a musu abin da, sannan sai a ruga da gudu a je a fara shirye-shiryen abinci. Shine ya je har dan baraki ya yanka musu, nan da nan ya sa yaran su gasa, akwai hadimansa da suke aiki, nan da nan aka ƙoƙarin nan da nan gasawa aka kawo. Sai ga kuma kowanne hannunsa na cikin alkyabba, shi bai fito ma da hannu ba. Ya ce bismillah bismillah, wana fara ci, sai ba a fito da hannu. Sai fara tsorata, hanya mutane ne yayin nan kuwa. Sai ka ce a kaka ji tsoro, kaka ji tsoro, eh mu din ba mutane bane, amma mala'iku ne, Allah ne ya aiko mu mu zo maka albishirin zaka samu ɗa, matarka za ta haihu. Eh, dan ma ka tabbatar sunan har Allah ya sa dan ma suna, sunan shi Annabi Ishaqa. Bayan shi ma akwai jika, eh shi ma zai haifa da sunan shi ma an sa mai suna, sunan shi Annabi Yaqubu, sunan shi Annabi Yaqubu. To matar tana can gefe, sai ta ji mala'ikun suna wa Annabi Ibrahim zancen albishir cewa za a samu da a gidan, kuma ta san ita ce matar shi, ta shekara ta 80, karamanta da haila ma ta manta. Kai ta ce alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykha inna hadha la shay'un ajib. Kai yanzu a ce ni zan haihu a wannan tsufa da na yi shekara 80, ga mijin na shi ma tsofe shekara 120 fa lokacin Annabi Ibrahim. Ta ce lalle wannan abin mamaki ne. Sai mala'ikun suka jiyo suka ce haba baiwa Allah, a ta'ajabina min amrillah, yanzu bai Allah ta riƙa mamaki a sha'anin lamarin Allah ne. Rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlul baiti, wannan rahama Allah Ce da albarkarsa da ya muku, ya ku yan wannan gida na Annabi Ibrahim. Eh, innahu hamidun majid. Allah shi abin yabo ne kuma maɗaukaki. Kuka ku da muku nan sai gashi kuran ikon Allah an haihu din. To, yana za mu tsaya ne dan yanzu mun shiga labarin Annabi Ibrahim yana kala sai Allah ya ce inni ja'iluka lin-nasi imama. To Allah ya ce Annabi Ibrahim alayhi salam, zan sa ka zama kai ne shugaba ga mutane, ka zama shugaban su, kai ne abin koyi da kai, ka zama limamin su a addini, ka zama imamun dini. Kala shi kuma sai addu'a ya ce, ya Ubangiji, wa min zurriyati, wannan shugabancin na addinin da zaka bani, to Allah kuma ka sa shi kuma a cikin zurriyata, su ma su gada, su ma duk su zama su ma shugabanni a cikin addini. Kala sai Allah ya ce, la yanalu ahadiyaz zalimina. Ai wannan alƙawarin nawa na shugabanci a addini baya samun azzalimai. Duk wanda ya zauna ya kafirce ba zai samu shiga ciki ba. Tunda zuriya na Ibrahim din ai kamar zuriya Annabi Adamu ne. Fir'auna zuriya waye? Fir'auna zuriya Annabi Adam ne. Ka gani? Sai da haka ashe abin akwai mummunai akwai kafirai. Tunda Allah ya sa zuriya Annabi Ibrahim, ai wannan Larabawan na Maka ɗin nan ai da suna cikin zuriya na Ibrahim, wannan da suke ta buga suke ta annabi cuta da sauransu, wannan kafiran. Ka gani? Ashe akwai salihai, ai kuma wanda ba salihan ba. Shi yasa sai Allah ya ce to ba mai samu wannan alƙawarin nawa sai azzalimai, wannan alƙawarin nawa ba zai same su ba. Eh, ba zan ba su ba. So da haka sai wato na Allah kenan, ko da Allah zai zaɓe su zai ba wayannan alƙawarin na shugabanci a addini. To sai mu dan sa aya a nan, Allah ya kai mu gaba kuma sai mu tashi bayanin zancen ginin Ka'aba. Sadaqallahu al-azim wa ballaga rasuluhu an-nabiyyu al-karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin. Allah ya kara annabi wasila wal fadila wa darajatan aliyatan rafi'a wa maqam al-mahmud. Wannan mu Allah ya saka musu da alkhairi. Malaman na ilmi da alqur'ani Allah ya saka musu da alkhairi. Wanda suka rasu a cikin su Allah ya kara musu rahama, Allah ya kara musu gafara. Suke da mu da su Allah ya mana kyakkyawan rayuwa, Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan wata da muke cikin Ramadan, alkhairai da Allah yake raba bayan sa a ciki, Allah ya ba mu babban rabo a ciki. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah mun roƙe ka, Allah kai mana albarka a cikin rayuwar mu, Allah kai mana albarka a iyalanmu da 'ya'yanmu, Allah kai mana albarka a cikin ayyukanmu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ƙasa ta mu Najeriya, Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ka kiyaye mu yaƙe-yaƙe, Allah ka kiyaye mu tashin hankali. Allah ka yi mana jagora cikin dukkan al'amuran mu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yadda musulmi ke cikin tsanani, Allah ka yaye mai, Allah ka laddafa mai. Marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya, Allah ka warkar da su, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha a lamar salat ila bi salatul Fatiha. Karanta kul huwallahu kafa uku ga masu musulmi, Allah ya kara musu rahama, kuma Allah ya sa mu cikin imani. اللهم يا من رحمته لا تحد، يا من نعمه لا تعد، يا من عطاؤه لا يرد، يا من سواه لا يقصد، يا من غيره لا يعبد، ويسبحه الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بلغ ما قرأنا نور ما تلونا هدية لأرواح المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية نبيك رسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفرهم وارحمهم واعف عنهم وارحمنا اللهم بعدهم لا سرنا إلى ما صاروا إليه وبنا ورحمتك أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد، اللهم ارحم أمة سيدنا محمد، اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد، اللهم يسر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام الحمد لله رب العالمين.